Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walahu wa ba'd. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa wannan rana mai albarka, rana ta 9 cikin watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa wato ainihin Madina. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana za mu ƙari juna da abin da ya shafi al'amarin haɗin kai da kuma abin da ya shafi wato al'amarin sada zumunci. Suna daga cikin ibadu manya masu girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake jin ƙan bayi ta dalilinsu, yake musu gafara, yake yalwata arzikinsu. Ya tabbata a hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mai son a yalwata arzikinsa a kuma a nisanta kwanakinsa idan yana da shekaru masu ɗimbin yawa da albarka a wannan rayuwa ta duniya, to ya sadar da zumuntarsa. Babu ko shakka sadar da zumunci na daga cikin ibadu manya da mai ibadar azumi a irin wannan wata na Ramadan ya kamata ya damu da su. A je a ziyarci 'yan uwa iyaye, 'yan uwa yayye da wato ainihin ƙanne domin wato ainihin samun albarkar wannan zumunci da aka yi. Dangane da abin da ya shafi sadar da zumunci a tsarin koyarwar addinin mu, ya ƙunshi zuwa ka ga ɗan uwanka, ka ga halin da yake ciki. Ko baka ɗau wani abu ka ba shi ba, ka faɗa masa kalmar da za ta kwantar masa hankali, a rage masa raɗaɗin abin da yake ciki, Ubangiji zai baka lada da sakai. Sannan kuma ka yi kima a gurin ɗan uwanka, sakamakon ya san cewar ina da kima a gurinka da matsayi a gurinka, da har ka bar abin da kake yi ka zo inda yake, ka ga halin da yake ciki, ka faɗa masa kalmar da za su sassauta masa damuwa. Wannan na daga cikin nau'i na abin da ya shafi sadar da zumunci. Ina daga cikin nau'o'in sadar da zumunci, idan Allah ya sa ka fifici ɗan uwanka ɗan abin hannu, ka riƙe masa wani abu za ka kai masa. Wannan kyautar da kai, manzo yake cewa tahadu tahabu, tahadu tahabu. Ku riƙa kyauta sai ku so junanku. Hakan na sa a samu ƙaunar juna da ƙarin danƙon zumunci a tsakanin 'yan uwa, wanda hakan zai bayu a sami kyakkyawan haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi. Idan makusanci ga makusancinsa ya yi abin da za su samu su samu haɗin kai, wancan ma ya yi abin da za su samu su samu haɗin kai da makusancinsa. A haka a haka sai ga kuma abin ya zama mana jiki, yadda muke iya da 'yan uwa na jini, haka kuma za mu yi da sauran 'yan uwan musulmi. Ina daga cikin abin da ake buƙata musulmi su yi na haɗin kai a wannan wata mai albarka. Abin da ba za ka iya kai kaɗai ba, sai kun yi tarayya da ɗan uwanka musulmi, to ku haɗu ku yi. Kamar irin abin alkhairin da za ga a wasu gurin ana yi, masallatai da suke ƙarƙashin wato wurare na alkhairi irin su Almajalisar Islami da ke wannan unguwa ta Hotoro da wasu su, za ga tun kafin azumin suna yin adashin gata. Ka ɗan ba da wani abu daga cikin albashinka ana ajiye, saboda idan Allah ya kai mu watan Ramadana, abin da ba za ka iya cirewa a dunkule ka bayar ba, sai zama an tara shi a lokacin. A je a siyo hatsi na abin da ya shafi waken da za a yi ƙosai, abin da ya shafi geron da za a yi kunu, abin da ya shafi fulawar da za a yi fanke, a kai azumi a samu a ba masu azumi ɗan dabino da ruwa da abin da za a yi amfani da shi. Wannan haɗin kan na yadda za a yi a nemi yardar Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne cikin al'umma. Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, su taimaki junanku da ku ku a tsakankaninku a abin da yake wato tsoron Allah ne da kuma wato ayyukan kirki. Idan muka yi irin waɗannan abubuwa muka zarce da su, to za mu samu wato haɗin kai zarce a cikinmu, za a samu wato alkhairin zumunci ya ɗore a cikinmu. Saboda haka akwai buƙatar mu dage mu ziyarci 'yan uwanmu a duk inda suke, mu ba su abin za mu iya ba su na abin hannunmu inda akwai, mu gaya musu abin da ya kamata mu gaya musu idan babu abin ba su, mu ga halin da suke ciki, su gan mu ma su ji daɗi mu ji daɗi, shi ma alkhairi. To da haka in muka tsaye da wannan, zai zama to mun sadar da zumunci a wannan wata ta albarka, mu dace da alkhairin da Allah yake bayarwa akan sadar da zumunci. Ya tabbata Allah subhanahu wata'ala yake faɗa siffar bayinsa mu'minai na ƙwarai, su ne wanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar, wanda sadar da zumunci na daga cikin abin da Allah ya umarni da a sadar da shi. To da haka in kai haka Allah zai sadar da al'amarinka da shi, in kuma baka yi haka ba za ka yi asarar yaudacinka da wato ainihin rayuwa. Allah ka ba mu dacewa.
Samun wato ainihin abin za mu samu zumunci mai ɗore, sannan kuma a samu wato haɗin kai da 'yan uwa musulmi. Da wannan nake cewa 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.